Fitintunu akalla yanzu guda biyar an tunkari Najeriya da ita. Na farko dai, fitinar Donald Trump, bala'in Donald Trump da maganganunsa da ƙarerayinsa. Na biyu, fitinar Wuket, ba Wike ba, Wuket na Abuja, wanda tun zuwan wannan mutumin, in ba ku manta ba, farko farkon hawan Wike na yi wata huɗuba a kansa a masallacin Ahajas, har na tura mar da saƙo na ce, to ba Wike ba ne kai, ko Wuket ne kai, wallahi ka yi a hankali da ƙasar nan, saboda yanzu Wike manya-manyan ajandu ya sa Abuja. Ajanda ta farko shine korar ƙananan masana'antu da yaranmu suke yi a Abuja. Ana ta fafarar bayan Allah matasa masu ƙoƙari, ana ta fafarar su, ana rugurguza su, ana ɓata al'amarin kasuwancinsu. Abu na farko. Abu na biyu da Wike sa a gaba shine ƙoƙarin fafarar Fulani, Fulani masu kiwo, wanda ya cutar da Fulani masu kiwo wanda suke surrounding ɗin Abuja. Kun san Abuja tana da yabanya, jejin da ke gefenta yana da kayan abubuwa na abun nan. Ya yi wannan abun, ya yi iskanci ba kaɗan ba. Abu na uku, ƙoƙarin daƙile da kuma rusa da ƙwace filaye na manya-manyan mutanen arewa da masu kuɗinsu da 'yan siyasarsu da kuma manyansu. Wannan shine manyan ajandun Wike a Abuja. Waɗannan guda uku, ka je ka yi bincike. Mu mun yi ta masa raddi tun a baya, ba wai yau muka fara wa Wike raddi ba. Tun bai wuce wata 4 zuwa wata 5 da hawansa ministan Abuja ba muka gane ina ya dosa. Korar yaranmu da daƙile guraren masana'antu da suke ƙanana ƙanana, inda suke shushaina, inda suke kaza, inda suke kaza, inda suke kaza. Fulani masu ainihin wato menene kiwo a surrounding ɗin Abuja da hana su, ƙoƙarin ƙwace filaye da kuma gidaje da mallakin manyan arewa musulmi da 'yan siyasarsu da manyan masu kuɗinsu da kamfanoninsu. To da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi kama Wike, sai Allah ya turo wani ƙaramin soja bai wuce ɗan a cikinsa ba, ya masa wulaƙancin da duk duniya sanda ta shaida, kuma ya gagara ɗaukar mataki a kan shi. To shi dama musulunci haka ne, za ka jima kana musulunci cin kashi da shegantaka, amma daga ƙarshe wallahi sai Allah ya maganinka. Saboda haka wannan yana daga cikin manyan fitinar da ta tunkari arewa, fitinar Wike. Fitina ta uku shine fitinar masussuka, ko ba haka ba ne? Fitinar masussuka wanda tana nan tana ci kamar wutar jeji. Fitinar Donald Trump, fitinar Wike, fitinar masussuka. Fitina ta huɗu wanda dama ana cikin ta shine fitinar Boko Haram da kidnappers, wanda a cikin kwanakin nan sun tsaurara kai hare-hare da kuma kashe bayan Allah. Ku duba dai, bai wuce kwana ɗaya ba ko biyu, wani janar ɗin ɗansa abin nan sojoji suka yi mar kisan wulaƙanci, aka harbe shi, birgediya janar ne ko, aka harbe shi, aka harbe shi a kayi, suka harbe shi, kuma suka yi bidiyon suka sake wa duniya. Saboda haka waɗannan fitintunun guda huɗu. Na biyar shine fitinar addini, wanda in zai tafi masifa. Duka loda ta alayin su masussuka da su ɗan gungu da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙu waɗanda suka dage sai sun hana ahlus sunna faɗin hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ku duba ku ga ta inda za ka gane akwai fitinar ana so da ƙarfi da yaji sai an lalata addinin musulunci a ƙasar nan. Kuma wa ya aballahu illa an yutimma nurahu.